إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور مهدثاتها فإن كل مهدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله za mu ɗora akan darasinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin Suratul Isra. Karatunmu na jiya mun kwana ƙarshen aya ta 34. Faɗin Allah Maɗaukakin Sarki, wala taqrabu malal yatim. Allah ya ce kar ku kusanci dukiyar maraya, ma'ana kar ku kusanci dukiyar maraya da niyyar zalunci, hatta ya buluga illa billati hiya ahsan, sai dai ta hanya wacce take mafi dacewa. Allah ya yi bayani game da hanya mafi dacewa, shine wanda yake riƙe da dukiyar maraya a hannunsa, yana gudanar da kasuwanci, yana kula da ita, yana juya wannan dukiyar. Wani abu da bai wuce gwargwadon abin da zai yi amfani da shi da kyautatawa ba, wadda babu wuce haddi a cikinsa, tunda shi yake kula da wannan dukiya, babu laifi ya yi amfani da shi. Amma shi ma wadda zai yi amfani da shi din, wa man kana ganiyan falyasta'fif, wadda yake mawadaci ne ya kame, ya ci gaba da kula mishi da dukiyarsa, ya ci gaba da juya mishi dukiyarsa, ya ci gaba da tara mishi ribarsa. Wa man kana faqiran falyakul bil ma'ruf, amma wanda yake fakiri ne, to kaga dole kula da dukiyar marayan, kasuwanci da dukiyar, juya wannan dukiyar, shi ma ai zai shiga lokacinsa. Allah ya ce to ya ci da kyautatawa. Wannan shine illa billati hiya ahsan, sai ta hanya mafi dacewa. Allah ya ce hatta ya buluga ashuddahu, har lokacin da zai kosa ya mallaki hankalinsa. Fa in anastum minhum rushdan fadfa'u ilaihim amwalahum. Lokacin da kuka ga sun kosa, sun mallaki hankalinsu, sun san me suke ciki a rayuwa, Allah ce ku ɗauki dukiyarsu ku ba su. Dole wannan al'amari jama'a mu gyara shi. Dole wannan al'amari mu gyara shi, na riƙe dukiyar gado a ƙi a raba, a kuma rasa wadda zai yi magana a raba. Ana ganin kuma duk wadda ya fito ya ce a raba kamar ya zan fitinanne a dangi. Wannan abun a gyara shi, wannan abun a gyara shi. Idan ɗakuna ne a raba, shari'a ba tana cewa sai an siyar ba, amma dai wannan ɗakin na wane da wane da wane ne, wancan ɗakin na wane da wane da wane ne, wancan filin na wane da wacce da wane ne, shikenan. Allah ya sauwaƙe. Ko iska ne ya zo ya ɗaga sashin waɗannan, ko duk abin da za ku yi taimaka musu da ku yi, kuma sun san kun taimake su. Amma barinsa a rufe, kuma 'yan uwa suna da buƙatar kayansu, kowa yana tsoron ya zo ya yi magana. Wannan ba daidai ba ne, wannan ba daidai ba ne. Allah ya samu dace. Wa aufu bil ahdi, Allah ya ce ku cika alkawari. Duk wanda ya ɗauki alkawari ya cika. Mutumin kirki bai saba alkawari.
Wanda ya san addini bai saba alkawari. In ka ɗauki alkawari, ka yi duk abin da za ka yi domin cika wannan alkawari. Ya ayyuhal ladina amanu awfu bil uqud.
يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود.
Allah ya ce ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, ku cika yarjejeniya da alkawurra da kuka ɗauka tsakaninku da 'yan uwanku. Duk abin da aka riga aka zartas da shi, Allah ya ce to ka himmatu iya himma ka tabbatar da cewa ka tsare wannan. Annabi ya ce la imana liman la amanata la, babu imani, ma'ana ba cikakken imani ga wadda ba shi da amana, wala dina liman la ahada la, babu addini ga wadda ba shi da alkawari. Idan abu ba zai yiwu ba, kar ka yaudari wani ka ce mishi zai yiwu. In abu ba zai yiwu ba, kar ka yaudari wani ka ce mishi zai yiwu. Idan ka ce mishi zai yiwu kuma, ka yi ƙoƙari ka kare wannan furuci naka duk yanayi, duk abin da zai taso. In ka ce e, ka kare e ɗin. Idan babu tabbas a kan e, ka ce a'a. In e ya zo, ka ƙi amsawa, daga baya ka amsa, karamci ne. Idan kana da fargaban ba za ka cika abin ba, to ka ce ba zai yiwu ba, daga baya in ka samu dama ka yi, ya fi a kan ka ce zai yiwu, ka zo daga baya ka ce ba zai yiwu ba. Jama'a mun fahimta? Innal ahda kana mas'ula. Allah ya ce alkawari abun tambaya ne a ranar alkiyama. Duk wanda ya yi alkawari, Allah zai tambaye shi akan wannan alkawari din. Allah ya samu dace. To za mu tashi a farkon aya ta 45. Allah ya mana jagora. To sai Allah ya ce:
بسم الله الرحمن الرحيم. وأوفوا الكيل إذا كلتم وزنوا بالقسطاس المستقيم. ذلك خير وأحسن تأويلا.
Allah ya ce wa auful kaila idza kiltum, ku cika mudu duk lokacin da da ku yi au. Wazinu bil qistasil mustaqim, duk abin da za ku dora shi akan sikeli a gwada nauyinsa, Allah ya ce ku dora shi akan sikeli na adalci. Jama'a muna fahimta? Duk abin da za ku auna, Allah ya ce ku cika mudu, kar ku tauye mudu. Tauye mudu masifa ce mai muni da haɗari akan duk wanda ya ɗauki wannan a matsayin salo a harkar kasuwarsa, a harkar aikinsa, a harkar sana'arsa. Wa auful kaila idza kiltum, Allah ya ce ku cika mudu idan za ku yi au. Duk lokacin da za ka auna ma wani abin da ake aunawa da mudu, Allah ya ce ka cika mudu ya zam iya abin da ake buƙata na hakkinsa ya fita. Wazinu bil qistas mustaqim, duk abin da kuma a skeli za a dora a ga nauyinsa, Allah ya ce ku dora shi akan skeli na adalci, kar a tauye skeli, kar a tauye skeli. Yana daga cikin mafi girman musifa da al'umma in ta samu kanta a ciki, wallahi ba za ta zauna lafiya ba. Tauye mudu, tauye skeli, tauye lokaci, tauye tsumbure a lokacin da za a yi noma, duk abin da ya shafi tawaya a cikin hakkin mutane, wannan yakan hana al'umma ta zauna lafiya. Yakan hana al'umma ta zauna lafiya. Allah bai shar'anta mana addini ba don yana da riba a ciki. Idan mun tsare addini tsakaninmu da Allah, mu ne za mu ci ribar tsare addini ɗin. Idan mun yi soko-soko da addini, mun yi watsi da addini, mu ne za mu ɗanɗani kuɗar watsi da addini ɗin. Allah ya ce zalika kairun wa ahsanu ta'wila. Cika mudu da ɗora abin da za a auna nauyinsa a kan sikeli na adalci, Allah ya ce shi ne mafi alkhairi gare ku. Jama'a muna ji? Allah ya ce wa ahsanu ta'wila, sannan shi ne mafi kyan kyakkyawan ƙarshe. Kana tauye mudu a ce yau ka isa gaba ga Allah, kana tauye sikeli a ce ka isa gaba ga Allah, ta ɓaci. Ka cika mudu, Ka auna abin da za ka auna nauyinsa a kan sikeli na adalci, Allah ce shine mafi alkhairi, wa ahsanu ta'awila, kuma shine mafi dace a ƙarshen rayuwarka. A ce ka mutu kana cika mudu, ka mutu kana kyautata sikeli, ka yi ƙarshe mai kyau, ka yi ƙarshe mai kyau. Allah alkawari ya yi, duk wanda yake tauye mudu, Allah alkawari ya yi, wailun lil mutaffifina.
ويل للمطففين الذين إذا اكتالوا على الناس يستوفون وإذا كالوهم أو وزنوهم يخسرون ألا يظن أولئك أنهم مبعوثون ليوم عظيم يوم يقوم الناس لرب العالمين.
Allahu akbar. Allah ya ce wailun lil mutaffifin. Allah ya ce narkon azaba, bala'i, Allah ya ce ya tabbata akan masu tauye mudu da sikeli. Kamar wani ne ya ce Allah to suwaye waɗannan mutaffifun ɗin? Ya ce allazina idza talu alan nasi yastawfun. Idan za su auna, su ne waɗanda in za su auna a wajen mutane sai sun cika mudu damdam. Wa idza kaluhum aw wazanuhum yuksirun. Amma idan su da su aunar ko za su ɗora wa mutane a skeli, sai sun tauye wa mutane nasu. Kasan akwai wadda ma'auni ne yana aunarwa, yana da mudun da yake auna daban, mudun da yake aunarwa daban. Alhaji, kana ɓata lokacinka. Wadda yake haka, yanzu ayan nan ba a kan shi ta yi magana ƙolo-ƙolo ba. Allazina idza talu ala nasi yastawfun, su ne waɗanda in za su auna a gun mutane akan cika mudu damdam, sai ya cika. Wa idza kaluhum aw wazanuhum, amma in su da su auna wa mutane ko da su dora wa mutane a skeli, yuksirun, sai sun tauye, ba da su yadda mudun da suka auna su auna wa mutane da shi ba. Yaya da a yi kasuwar ta yi albarka? Yaya da a yi ka huta? Yaya da a yi ka huta? Wannan tsaba da kake gani, wannan tsaba da kake gani kake tauyewa, ɗan tafin hannu, rabin tafin hannu, wallahi duk zai hana ka kwanciyar kabari. Abinda kake tauyewa na mudu ko sikelin mutane, Alhaji, zai hana ka kwanciyar kabari, zai hana ka kwanciyar kabari. Alladhina idza talu ala nasi yastawfun wa idza kaluhum aw wazanuhum yuksirun. Allah sai ce ala yazunnu ulaika annahum mab'usun. Wai masu irin wannan awu, masu irin dora wannan kaya a sikeli, wai ba su tunanin akwai ran da za a tashe su ne? Allah ya ce wai ba su jin akwai ran da za a tashi ne? Ala yazunnu ulaika annahum mab'usun. Allah ya ce yanzu wadda suke wannan mummunan aikin ba su zato, ba su ji a ransu annahum mab'usun, cewa su waɗanda za a tada su ne liyaumin azim, a wata babbar rana. Allah ce ba su jin za a tada su ne yawma yaqumun nasu li rabbil alamin, ran da mutane za su tashi su tsaya a gaban Allah ubangijin talikai. Allah ce masu tauye mudu da skeli, Allah ce su ba su tunanin haka ne. Yau mai kumun nasu li rabbil alamin, ran da mutane da su tashi don tsayuwa a gaban Allah ubangijin talikai, Allah ce su ba su tunanin haka ne. Sikeli, wani har sikelin da za a ɗora nama sai an tauye. Shinkafa ce za ka ganta 50 kg gashi a rubuce a jiki, in aka ɗora a kan sikeli sai ka ga bai kai haka ba. Wani kuma karka ɗauka a da gangan ake buɗe ta a rage a sake ɗinkewa. Alhaji, rabin mudu da za a rage a buhun shinkafa mai dai maka? Rabin mudu da za a rage a buhun shinkafa me zai maka?
Allah ya ce wai baka tunanin akwai ranar tashi? Duk abun da ka sani illa man rahimallah, sai waɗanda Allah ya dubi zuciyarsu, sai waɗanda Allah ya tsarkake zuciyarsu. Wannan man gyaɗa da kake ganin, man gyaɗa, man gyaɗa, akwai man gyaɗan da man gyaɗan da man riɗi, kai har man ga sunan mayuyyuka daban-daban da a haɗa a zo a sayarwa mutane akan man gyaɗa. Alhaji, an ji kunya. A ce zaluncinka ya ƙare akan mai sayan galan ɗaya, kwalba ɗaya, kwalba biyu. Kai Allah ya baka jarin da za ka iya sauke tirela na manja ko man gyaɗa, ka iya sauke tanki na manja ko man gyaɗa. Zaluncinka ya zo ya ƙare akan waɗanda za su dinga sayan kwalba biyu, kwalba uku, galan ɗaya, galan biyu. An ji kunya ko ba a ji kunya ba? An ji kunya. Haka manja, haka man gyaɗa, har da flavor sa, yadda in an yi mix ɗin akwai flavor da za a sa mishi wadda zai dinga ba da ƙanshin man da ake so ɗin. Duk abin da ake buƙata kuma kuɗi. Abin da ake buƙata kuɗi. Abin da ake buƙata kuɗi. Hatta wannan famfo na mai da kake gani, akwai wa'yansu 'yan ɗigo da sukan ɗan rarrage, rarrage, rarrage idan ana zuba wa mutane. To su ma wannan in suka taru, to Alhaji, ai ba kuɗinka ba. Wannan 'yan points ɗin da suke ragewa ɗin suke taruwan, yayi da ka yi da su? Wallahi da a gyara a yi setin kan famfon, ɗigon points na mutane yana raguwa yana taruwa a gunka, gwanda kai ka gyara nakan ya dinga raguwa yana tafiya a nasu. Wannan raran da yake ɗan ɗigo ɗaya, biyu, uku da yake ragewa ɗin yana taruwa, ɗigo ne na 'yan acaɓa da 'yan keke napep. Idan ka ɗauki wannan kuɗin ka je ka tona rijiya, shi wadda ɗigo ɗaya, biyu, ukun san ya rage, shi ya ce ma kuɗinsa yana so a tona mai rijiya? Kana da hurumin kuɗin wani ka je ka tona mai rijiya? Me yasa ba za a yi setting kan famfon wannan ɗigo ɗin ya dinga faɗawa cikin suna su ba? Ya fi ma sauƙi ko bai fi ba? Ya fi. Haka ne. Haka ma'aikaci, Al'imamu Maliki ce shi ma ya shiga cikin tatfif. Ya kamata a same shi a ofis ƙarfe 8, wannan shine ka'idan da aka ɗauke shi, amma sai 8:30 zai tafi. Ya kamata ya bar ofis ƙarfe 3:30 ko ƙarfe 4, wani tun ƙarfe 3 sai ya bar ofis ɗin. Da kai da masu tauye mudun hatsi na mutane duka aiki ɗaya kuke. Haka ne. Mai gyaɗa, mai sai da gyaɗa ba za a buga ƙasan gwangwamin ya lotsa ciki yadda in an zuba, haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Haka ne. Gwangwamin gyaɗa ne shi ma sai an buga ƙasansa ya faɗa tukunna a zuba gyaɗa. In an zo ciniki kuma za a yi cinikin gwangwami ɗaya ne. Abinda wannan bugawan zai rage bai wuce gyaɗan ƙwaya bakwai ko takwas ba. In ya kai kenan. Amin. Wannan yana daga cikin mafi munin aikin mutanen Annabi Shu'aib alaihi salatu wasalam. Bayan shirka da Allah, ba mummunan aikin da ya bayyana suke yi kamar tauye mudu da sikeli da kuma fashi da makami. Allah ya ce wa ila Madiyana.
وإلى مدين أخاهم شعيبا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره ولا تنقصوا المكيال والميزان إني أراكم بخير وإني خير لكم إن كنتم مؤمنين وما أنا عليكم بحفيظ.
Allah ya ce wa ila Madiyana akhahum Shu'aiba, zuwa ga Madiyana Allah ya ce mun tura musu dan uwansu Annabi Shu'aib alaihi salatu wassalam. Wa ila Madiyana akahum Shu'aiba qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayruhu. Yace ya ku mutane na, ku bauta ma Allah, ba ku da wani abin bauta da gaskiya koma bayan Allah. Awful mikyala, haka ne? Wala tanqusul mikyala wal mizan. Yace kar ku tauye mudu, kar ku tauye sikeli, kar ku tauye mudu, kar ku tauye sikeli. Wala tanqusul mikyala wal mizana, kar ku tauye mudu, kar ku tauye sikeli. Inni arakum bi khairin, ya ce na lura kuna da wadata. Ka san sharrin tauye mudu da sikeli yana da wahala ka samu wannan mai yin abun face galibi da ka samu Allah ya fifita shi akan wanda yake cuta. Shi fa zai iya masara za a iya sauke tirela a shagonsa, amma zaluncinsa zai kare ne akan masu aunan mudu 10, mudu 20, masu sayan buhu 1, buhu 2, buhu 3. Shi Allah ya mishi wadatar da zai iya sauke roka na masara, zai iya sauke roka na shinkafa, na gero, duka zai iya saukewa, amma zaluncin sai ya kare akan masu sayan buhu 1, buhu 2, mudu 10, mudu 20. Inni arakum bi khairin, ya ce na lura Allah ya muku wadata, kuna da alkhairi. Wa inni akhafu alaikum azaba yawmin muhit, ina ji muku tsoron azaba wadda za ta muku riga da wani. Wa ya kauni, ya ce ya ku mutane na, auful mikyala wal mizana bil qisti, ku cika mudu da skeli da adalci. Wala tabkhasu nasa ashiya'ahum, kar ku dinga tauye wa mutane kayansu. Wala ta'thaw fil ardi mufsidin, kar ku dinga yaɗa barna a bayan ƙasa. Sai ya ce musu bakiyatullahi khairul lakum in kuntum mu'minin. Halal da Allah ya baku shine mafi alkhairi in dai kun mu'mini ne. Bakiyatullahi shine halal ɗinku. Abinda Allah ya baku na halal ya ce shine mafi alkhairi in kun kasance mu'mini. Ina ma da a ce duk wanda yake harkar kasuwa wannan yake kallo, ya kalli ni'imar da Allah ya mishi, ya kalli falalar da Allah subhanahu wa ta'ala ya mishi. Fir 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 suka ki akan wannan, suka ki, suka kafirce wa Allah, suka ki su daina cutan bayin Allah. Ƙarshe Allah ya azabtar da su, ya dirkake su. To kar ka yadda, kar ka yadda idan kai kafinta ne a samu magudi a cikin aikinka. Karka yadda idan kai tela ne kar a samu tawaya a cikin aikinka. Karka dinga ɗinki kana riƙe sauran yadin mutane. Idan kana buƙata ya baka, ka ce mishi ga sauran yadi ina buƙata. In ya ce maka ka ɗauka, ka ɗauka. In bai ce ma ka ɗauka ba, ya biya ka kuɗin aikinka, ka ɗauki yadinsa ka bashi. Wannan rabin yadi ko yadi na mutane da kake riƙewa, da ka mayar musu da kayansu, da ka mayar musu da kayansu, za ka mayar musu da kayansu. Wani aiki ne zai yi lissafin kayan aikin oba, idan mai aikin ya siyo kayan aikin, shi kuma sai ya rage kayan aikin ya je ya siya. Duk yana faruwa ko bai faruwa? Yana faruwa. Abinda ba naka ba, me zai maka? Babu. Abinda ba naka ba, abinda zai maka. Abinda ba naka ba, ba abinda zai maka. Ka cire zuciyarka akan kayan mutane. Duk wanda ya neme ka aiki, ka tsaya ku cancare, ku yi ciniki da kyau. In kun daidaita, ka yi mishi aikinsa, duk tarkacensa ka bar mishi kayansa. In ya baka fa ni'ima. Kar ka yadda a bayan idonsa ka ɗauka mishi wani abunsa. Kar ka yadda a bayan idonsa ka ɗauka mishi wani abunsa.
Haka ne. Duk layin da ka duba, duk layin da ka duba, duk layin da ka duba, akwai maha'inta a wannan layin. Duk layin da ka duba, in makanikai ne haka ne. A ce an canza abu kaza, ba a canza ba. Ko kuma ka sayo nakan a saka, a ɗauko wani wadda bai kai naka ba a sa. Allah ya samu dace. Allah ya ce wa auful kaila idza kiltum wazinu bil qistasil mustaqim dhalika khairun wa ahsanu ta'wila. To sai Allah ya ce
ولا تقف ما ليس لك به علم إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا.
Wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun, karka bi abinda baka da ilimi akai. Karka kuskura, inji Allah, ka ce na gani kuma baka gani ba. Wala takfu ma laysa laka bihi ilmun, karka ce ya ce kuma baka ji ya ce ba. Karka ce ya faɗa bai faɗa ba. Karka ce ka gani kuma baka gani ba. In baka gani ba, baka gani ba. Wala takfu ma laysa laka bihi ilmun, karka yi shaidar abinda baka da ilimi akan ta. Wannan ya shafi komai, ya shafi komai na rayuwa. Idan gyaran mota aka kawo maka baka san kan abin ba, wala takfu ma laysa laka bihi ilm, a nemi wanda ya sani. Idan jinya ne baka san kan jinyar ba, a nemi wanda ya sani. In ba da labari ne baka san kan labarin ba, a nemi wanda ya san labarin. Fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamu. Duk abin da baka da ilimi akai, kar ka furta wani abu a kansa, za ka yi ɗan da nasa. Duk abin da baka da ilimi a kai, wannan tarbiyya ce, wannan tarbiyya ce. Ko ilimi ne na addini, abin da baka sani ba kar ka yi magana a kansa, ka faɗi abin da ka sani, domin abin da za ka faɗan zai iya ɓatar da jama'a idan baka da ilimi a kansa. Ka faɗi abin da ka sani. Ƙa'idar isar da saƙon Allah bayi da kaɗan, bayi da mai yawa. Annabi ya ce ballighu anni walau aya. In aya ka sani, ka tashi ka yi bayanin aya, ba laifi. Gobe ma ka tashi ka sake bayaninta, ba laifi. Jibi ma ka tashi ka sake bayaninta. Don ka maimaita wa'azi ba laifi ba ne. Fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin, tana amfanar da mu'mini. Amma karka yadda ka shiga layin da baka da ilimi. Ko wata matsala aka ɗauko ake tattaunawa, ko kai mai wa'azi ne, in baka da ilimi a kai, kai ma saurari abin da malamai suke faɗa. Karka yadda ka tsoma bakinka matuƙar baka da ilimi a kai. Ka jira ka ji wadda suke da ilimi akan matsalar me suka ce, kai ma sai ka ɗauka. Ka san ba abin da yau ya shiga halin kakani kayi irin addini. Mutum ya yarda in bayi da lafiya ya tafi wajen likita, ba zai yarda mamansa ko mahaifinsa su rubuta mishi magani ba, ba zai yarda yayunsa su rubuta mishi magani ba. In motarsa ta ɓaci, zai tafi wajen makanike. In mashin ɗinsa ya ɓaci, zai tafi wajen makanike. Idan ɗinki yake buƙata, zai tafi wajen tela. Addini ne yanzu kowa kowa yadda ya ga dama zai yi, kowa yadda ya ga dama zai yi. Kai kanka ka kalli kanka, ka duba matsayinka. Ya kamata a ce kana shiga matsalolin da baka da ilimi a kansu? Kai kama addinin adalci, kuma kama kanka adalci. Duk abin da ka gani na ilimi, akwai waɗanda Allah ya sauƙaƙe musu wannan fanni, sai su yi bayani. In baka sani ba shikenan, in ka sani hakki ne a kanka ka fito ka yi bayani, domin Allah ya saukar da Alƙur'ani da sunna ne litubayyana linnasi ma nuzila ilaihim, don amma mutane bayani. Amma in baka sani ba, to kar ka shiga wannan saha. Wala takfu ma laysa laka bihi ilmun inna sam'a wal basara wal fu'ada. Allah ya ce kaga ji da gani da hankali Da Allah ya baka, zuciya da Allah ya baka, kana tunani da sake-sake. Allah ce kullu ula'ika kana anhu mas'ula, dukansu ababen tambaya ne a gaban Allah ranar alkiyama. Kar ka ɗauka an sa maka gani kawai kai ta kallon abin da kake so ne. A'a, akwai abin da ake gani Allah baya so a gani. Akwai abin da ake ji Allah baya so a saurari wannan abu. Akwai abin da ake ƙudurcewa a saƙa shi wadda Allah baya so. Inna sam'a wal basara wal fu'ad, da ji da gani da hankali da Allah ya baka, tunani da zurfin tunani, lafiyar ƙwaƙwalwa, lafiyar zuciya, duka abin tambaya ne a gaba ga Allah ranar alkiyama. Karka dinga ma mutane mummunan zato. Karka dinga ma mutane mummunan zato, haka annabi ya ce. Duka za a tambayi mutum a kansu ranar alkiyama. Sai Allah ya ce,
ولا تمش في الأرض مرحا إنك لن تخرق الأرض ولن تبلغ الجبال طولا كل ذلك كان سيئه عند ربك مكروها ذلك مما أوحى إليك ربك من الحكمة ولا تجعل مع الله إلها آخر فتلقى في جهنم ملوما مدحورا.
Allah ya ce wala tamshi fil ardi marahan, kuma karka dinga tafiya a bayan ƙasa da takama da alfahari. Allah ya hana, babu kyau. Babu. Yana daga cikin abin da ke sa Allah ya kaskantar da mutum shine ji da isa, takama da alfahari. Kai ba kowa bane, kai ba kowa bane, kai ba kowa bane, kai ba kowa bane. Wala tamshi fil ardi marah. Shi yasa Allah ya ce wa ibadur rahmani alladhina yamshuna ala al-ardi hauna.
وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا.
Ibadur Rahman suna tafiya ne a bayan ƙasa da natsuwa, ba su tafiya da takama da alfahari. Wala tusayyir khaddaka linnas.
ولا تصعر خدك للناس ولا تمش في الأرض مرحا إن الله لا يحب كل مختال فخور.
Wala tusayyir khaddaka linnas, karka dinga daga kuncinka wa mutane, ma'ana karka dinga kallon banza, kana daga kai kana ma mutane kallon banza, inji Allah. Jama'a mun fahimta? Karka yadda a idonka ka dinga kallon wani kaskantacce ne don yana tafiya da kafa. Karka yadda. Annabi ya kira ƙin gaskiya batarul haqqi wa gamdun nas. Ƙin gaskiya, a gaya wa mutum gaskiya ya ƙi, girman kai ne. Annabi ya ce da kallon banza wa mutane. Ka san wani kogunsa za ka zo daga can zai maka. Eh, batrul haqqi wa gamdin nas. Karka yadda, ba abinda alfahari zai amfanar da kai da shi a duniya da lahira. Ba abinda takama, ba abinda girman kai zai amfanar da kai da shi duniyarka da lahirarka. Karka yadda idonka ya daga, ka daga ido kana ma wani kallon kaskantacce. Me yasa? Saboda kai kana jin kai isasshe ne. Isasshe shine Allah.
فلله الحمد رب السماوات ورب الأرض رب العالمين.
Walahul kibriya'u fi samawati wal ardi.
الكبرياء في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم.
Walahul kibriya'u fi samawati wal ardi, ji da isa na Allah ne shi kadai a sama da ƙasa. Waye isasshe? Ka ce Allah, to ka ci.
Ji da isa na Allah ne shi kaɗai sama da ƙasa. Wala tamshi fil ardi maraha, kar ka dinga tafiya a bayan ƙasa da takama, kar ka dinga tafiya a bayan ƙasa da takama da alfahari. Ka tafi tafiya irin ta bayin Allah. Ba su ba ne ibadur Rahman? Ka tafi a cikin natsuwa, ka tafi cikin kaskantar da kanka, jin kai ba kowa ba ne, za ka zo ka wuce. Za ka zo ka wuce. Karka yadda da girman kai, kar ka yadda da girman kai, kar ka yadda da girman kai, kar ka dinga walakanta mutane, kar ka dinga walakanta mutane, kar ka dinga walakanta mutane. Duk abu in ya shafi walakanta ɗan adam yana mai da kai baya. Saboda me? Saboda shi Allah ya karrama shi. Duk lokacin da kai yunkurin walakanta shi, talauci kuma ba walakanta kai ba ne, hikima ce ta Allah. Don mutum talaka ne ba shi ke nuna kuma walakantacce ba ne, ba shi ke nuna walakantacce ba ne. Don ba shi da abin duniya ba shi ke nuna cewa shi walakantacce ba ne. Karka walakanta shi don bayi da abin duniya, kar ka walakanta shi don bayi da abin da kai kake da shi. Amin. Karka walakanta wani, kar ka dinga jin kai kai isasshe ne. Waɗansu suna ɗauka da zafi, suna ɗauka da zafi. Waɗansu suna ɗauka da zafi. In duniyar ta hura su, shi kenan sai basirarsa ta bata, basirarsa ta bata. Wansa ne, wansa ne, wani uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, zai zo magana da shi ya bai samu ganin shi yanzu, kuma ba abin da yake. Ce mishi ba bayan zuba. Kuma wata yana zaune da abokansa suna hira. Ba ma wata tattaunawa ba ce, in tattaunawa ce mai muhimmanci ai ba laifi a ciki, sai a bashi hanzari lokacin da ya gama ya saurare shi, da ka samu ba abin da yake. Allah ya ce wala tamshi fil ardi marahan innaka lan takhriqa al arda, innaka lan takhriqa al arda. Allah ce ba za ka taɓa huda ƙasa ba, duk takamanka za ka taka ne a zuwa to su wani sun wuce ta nan. Allah ya ce ba zai yi ba. Amin. Walan tablugal jibala tula. Allah ce kuma ba ka kai duwatsu tsayi ba. Kana tafiya a hango ka ce ta ai ga can zuwa ne. Eh, ba zai yiwu ba. Duk wannan fada Allah yake mana saboda kar mu zarme mu je mu halaka, kar mu zarme mu je mu halaka. Duk waɗannan misalsalun, duk waɗannan misalsalun, duk waɗannan misalsalun Allah na mana wa'azi ne da su. Akwai wani da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ba da labarinsa, ya yi ado, ya yi kwalliya, yana tafiya, yana ƙasaita, yana taƙama. Allah sai ya yi fushi, sai ce ƙasa ta kama shi, sai ta fashe, sai ya faɗa. Annabi ya ce yana ta wuju-wuju a cikin ta har ranar tashin alkiyama, yana ta gangarawa har ranar tashin alkiyama. Allah ba ya so. Ba ku ji ƙarshen wancan ayan ba? Wala tusayyir kaddaka linnasi wala tamshi fil ardi marahan inna Allaha la yuhibbu kulla muktalin fakur. Kana fara takama da girman kai, yanzu nan Allah zai fushi. Baya so, Allah baya so. Yana daga cikin abin da Allah ke fushi yanzu a kansu shine ga kana takama. Ai wani ne cikin sahabbai ya zo ya tambayi Annabi, ya ce ni maganin girman kai da ji da kai da isan nan yana damuna, ni mutum ne mai son wanka, na yi kwalliya, na yi ado, amma ina tsoron kar ya zama girman kai. Annabi ya ce ba shi ba ne. Annabi ya ce inna Allaha jamilun yuhibbul jamal. Kai wankanka, kai kwalliyanka. Girman kai, Annabi ya ce shine kin gaskiya da raina mutane. Ya irin suwa da shi bai iya zama a cikinsu ba. Ba haka manyan kafiran nan suka yi ta yi wa annabawa, sai a nuna wa'annan a ce to in ba su bar gun ba, mu ba da mu iya zama a gun ba.
Haka ne. To ya zama duka bayin Allah kana musu kallon bayin Allah ne. Idan Allah ya maka wata ni'ima, ka dinga jin wannan ni'imar daga Allah ce. Shi wadda ba shi da wannan ni'iman, ka dinga jima kanka cewa Allah ne bai ba shi ba saboda hikima irin na Allah. Kai ma ba dabarar ka ce ta baka ba, ba dabarar ka ce ta baka ba. Akwai wani abu da ya faru, wata hikaya. Wata rana wani bawan Allah yana tare da matarsa. Ta fito da abinci, ta shirya mishi abinci, ga liyafa mai kyau, ga nama, ga lemo, ga duk abubuwan da yake buƙata. Zai fara cin abincin, sai wani ya kwankwasa gidansa ya sallama. Sai ce matar ta ji wane ne. Ta je ta tsaya ba ta buɗe kofin ba, ta ce waye? Ya ce mata wani bawan Allah ne. Ya ce wallahi yau kwana na 3 ban samu abincin da ci. In ce to bari in zo in roƙa a wajen ku ko Allah zai sa kuna da hali ku taimaka min da abinci. Sai ta koma ta gaya wa mijinta, wani bawan Allah ne ga halin da yake ciki. Sai ce kai ki je ki sallame shi, Allah ya ba da sa'a. Ta ce mishi to mai gida a ɗan ɗiba mishi ko ɗan kaɗan mantun da dai kwana 3 mutumin nan ya ce bai ci abinci ba. Ya ce na ce ki je ki sallame shi. Ta je ta ce mishi Allah ya ba da sa'a. Ya wuce ya tafi. Ana nan yau da gobe sai tasu ta haɗa su, sai ya sake matar. Matar bayan ta fita, bayan wani lokaci sai ta yi aure. Da ta yi aure kamar mafarki, ta shirya wa wancan mai gidantan abinci, zai fara cin abinci, sai suka ji sallamar wani bawan Allah. Wane ne? Ya ce abinci nake buƙata, don Allah inda hali ku taimaka mini, kwana na 3 ban samu abincin da zan ci ba. Sai mijin ya ce mata tattara wannan abincin kika yi mishi. Ta ce a'a, tun da dai shi ɗaya ne ai ba laifi a bashi sashi. Ya ce a'a, tun da mu muna da shi ai kya sake shirya mun wani, ɗebi ki kai mishi kawai. Da ta je ta buɗe kofan ta ɗebi ta ɗauki abincin ta miƙa, tana dawowa mijin sai ganta a firgice. Ya ce mata kiyaye dai? Ta ce mishi ka san mutumin nan da ya zo bara gidan nan? Ta ce a'a. Ya ce a'a. Ta ce wallahi tsohon mijina ne. Ya ce mata to na gaya miki ke kuma abin da baki sani ba. Ta ce eh. Kin san wanda ya je bara gidanku wancan lokacin da kuka ce Allah ya baki sa'a? Ta ce a'a. Ya ce wallahi ni ne. Akwai yadda Allah baya yi. Almajiri ne zai zo yana zama a jikin gidanka, ka zo ka ce tashi, ku ne kuke mun kaza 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 a nan. Allah inda nisan kwana duk gidajen ƙunshi zai zo ya sayi su. Sha'ani ne na Allah. Wannan haka fa ya ɗauko asali, haka ya ɗauko asali tun daga kan sahabbai. In malanta ne waɗannan da su wuce, gobe ko jibi waɗansu, waɗannan ma su wuce, waɗansu ma su zo. Tsarin da Allah ya sanya mana a rayuwa tsarin mayewa ne, tsarin mayewa ne. Wannan ya zo ne, wannan ya tafi, wannan ya zo, wannan ya tafi. Idan dukiyar ne jujjuya ta Allah yake a hannun bayin Allah. Kar ka zama mai mugun nufi a zuciyarka akan bayin Allah. Allah ya samu dace. Allah ya ce kullu zalika kana sayyi'uhu inda rabbika makaruha. Dukkan waɗannan ababa da muka ambata, Allah ce kana sayyi'uhu, munin su inda rabbika a wajen Allah makaruha, abun ki ne. Allah bayi son waɗannan miyagun ayyuka. Jama'a mun fahimta? Dama wasiyoyi ne guda 15. Allah sai ya ce zalika mimma auha ilayka rabbuka min al-hikma.
Allah ya ce wannan yana daga cikin abin da Ubangijinka ya maka wahayi na hikima, in ji Allah. Allah ya maka wahayin wannan Alƙur'ani, ya maka wahayin waɗannan dokoki, ya shar'anta maka wannan shari'a mai albarka. Allah ya ce daga cikin hikima, wala taj'al ma'allahi ilahan akar. Da shi Allah ya buɗe wasiyoyin, da shi kuma Allah ya rufe wasiyoyin. Wala taj'al ma'allahi ilahan akar, kar ka sanya wani abin bauta na daban tare da Allah. Fatulqa fi jahannama maluman madhura, sai a jefa ka a wutar jahannama kana abin zargi, kana korarre daga rahamar Allah. Allah ya tsare mu. ‘Yan uwa masu albarka, waɗannan su ne waɗannan wasiyoyi wadda cikin taimakon Allah muka samu nasarar karanta su. Cikin yardan Allah da taimakon Allah, yau ni na yi darasi na kwana 15. Daga gobe kuma insha Allah malami na Malam Usman Aliyu shi kuma zai ci gaba, shi ma yi na sauran kwanaki 14 ko 15. Muna roƙon Allah, abinda muka karanta daidai Allah ya sa albarka ya ba mu ladansa, wadda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Daga cikin abin da nake so na ja hankalin 'yan uwa zuwa gare shi, musamman a cikin wannan wata mai albarka, shine naci wajen roƙon Allah don neman dacewa da shirya. Duk abin da ka samu a rayuwa, idan baka dace da shirya ba, abun asara ne gare ka. Duk abin da ka samu a rayuwa, idan baka dace da shirya ba, abin da ka samu asara ne gare ka. Mu dage da roƙon Allah wajen neman shirya. Mu dage da roƙon Allah wajen neman shirya. Mu dukufa musamman cikin waɗannan kwanaki da muka shiga har zuwa ƙarshen watan Ramadan, mu dage da roƙon Allah kan zaman lafiyar ƙasar. Waɗannan fitintinu da suka addabi al'umma kudu da arewa, gabar da yamman ƙasarmu, idan sun gagare mu ba da su gagare Allah ba. In mun rasa yadda za mu yi, Allah ya san yadda za a yi. In mun koma zuwa ga Allah, muka dukufa, muka kaskantar da kai, muka roƙe shi, Allah zai mana maganin abu. Mu dage da addu'a kan waɗannan fitintinu da suka addabi al'ummar. Mu dage da addu'a kan waɗannan fitintinu da suka addabi al'ummar. Mu dage da addu'a ma shugabanninmu da jagororinmu. Mu yi musu addu'a, Ubangiji ya datar da su, Ubangiji ya musu jagora, Allah ya daidaita waɗannan al'amurra su samu tsira, waɗanda suke jagoranta su ma su samu tsira. Mu dage mu addu'a wa iyayenmu da malamanmu da jagororinmu. Mu dage da addu'a. Hakkin iyayenka ne a kanka, suna raye ko bayan mutuwarsu, ka yi musu addu'a. Ku dage da yin addu'a wa malaminku da suke karantar da ku addini. Yana daga cikin abin da har yanzu mutanenmu ba su gane ba. Su kullum suka ga malamin addini, su suna ganin kamar shi bayi da buƙatar addu'a, shi ne zai yi musu addu'a. Yadda kuke da buƙatar addu'a, haka malami yake da buƙatar ku yi mishi addu'a. Ku riƙe gaskiya. Gaskiya mafita ce a rayuwa. Idan muka tsaya akan gaskiya, babu inda ba za mu kai ba wajen cin nasara a rayuwa. Ba inda ba za mu kai ba. In mun riƙe rashin gaskiya, sashinmu zai ɗanɗana kuɗarsa ne masashi. Idan mun riƙe rashin gaskiya, sashi ne zai ɗanɗana kuɗarsa masashi. Yadda muka ambata, idan za ka zalunci mutum don kai kafinta ne, ka san harkar, shi bai sani ba, duk abin da ka zo ƙiyasi, ka rubuta abin da ya dace da abin da bai dace ba, To amma kuma kai ai ba makanikin mashin ko mota ba ne, kai ma ai da ka faɗa hannun wani. Haka ne. Duk dabararka da za ka iya zaluntan wani, to akwai ɓangarorin rayuwarka da kai kuma baka iya ba. Kai ma wani ne zai aiwatar maka da wannan abun. Idan ya zama gurɓatacce yadda ka zama gurɓatacce, kaga kai ma za ka ɗanɗani uƙubar rashin gaskiyar da al'umma take rayuwa a ciki. Ku zama wayayyu a rayuwa, ku zama wayayyu a rayuwa. Wayewa a rayuwa abu na farko shine ka san addininka. Ba yadda za a yi kana musulmi ka waye har sai ka san addini. Kuma ka lura duk abin da ka ji wani ya ce wayewa ne, in ka san addini ka kalli wancan abin da aka sa shi a ma'auni na wayewa, wancan abin da ake cewa wayewa ka sa shi a ma'auni na wayewa, da ka ba wayewa ba ne, ƙauyanci ne. Kowa ya tashi ya nemi ilimin addini. Kowa ya tashi ya nemi ilimin addini. Kar ka naɗe kafanka gabarin neman ilimin addini. Kar ka naɗe kafa gabarin neman ilimin addini. Ilimin addini shi zai baka cikakkiyar wayewa a rayuwarka ta duniya. Aw man kana maitan fa ahyaynahu wa ja'alna lahu nuran yamshi bihi fin nas. Allah ya ce haske ne wadda za ka yi tafiya a cikin mutane da shi, sannan kuma shi zai maka jagora zuwa ga rahamar Allah da gidan aljanna a ranar alkiyama. Mu tsaya akan tarbiyyar 'ya'yanmu. Kowane ɗa hakki yake da shi akan iyayensa. Daga cikin hakkin 'ya'yanka a kanka shine ka ba su tarbiyya mai kyau. Kowa ya tsaya yi tarbiyyar 'ya'yansa. Matsalar mu a al'ummance rashin tarbiyya ce. Rashin tarbiyya ce. Kai ka ji tsoron Allah, ka tsaye da abin da ka haifa a matsaya na alkhairi. Wannan shine abin da addinin ka ya zo da shi. Ka kuma kame hannunka daga jefa al'ummarka ko 'ya'yan al'umma daga abin da zai bata musu tarbiyyarsu. Wani sana'arsa sai da wiwi, wani sana'arsa sai da ƙwaya. Zai je ya siyo ƙwaya ya zo yana siyar mai 'ya'yan mutane. Wani sana'arsa sai da kayan maye, yara su sha, mata su sha, a shiga rayuwa ta dabbobi. Shi kuma ta wannan hanyar yake samun kuɗin da zai yi rayuwa da shi. Muna roƙon Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya muku albarka. Arma mu ma Allah ya saka mana da alkhairi, Allah ya mana albarka, Allah ya ma zuriyar mu albarka. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.